Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Talata, 14 ga watan Afrilun shekara ta 2026 miladiya. Rana ce ta wasanni a gasar cin kofin zakaru ƙwarai da gaske, kuma a daidai wannan lokaci a wannan dare akwai wanda gida za su koma. Akwai wanda kuma za su dangana zagaye na wato kusa da na ƙarshe a wannan gasa na cin kofin zakaru ko shakka babu. Kakar ma ta zo ƙarshe, tunda an zo ƙarshen gasar cin kofin zakaru kan ka sani kakan wasan ta shiga matakin kammala ko shakka babu a daidai wannan gabar. Za mu dubi bayanai daga wasanni da za a murza a wannan rana ta Talata, musamman karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid da ma Liverpool da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. In gaya ma gaskiya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta shiryo tsiya. Tun ma kafin a je ko ina mun lissafi ya nuna Atletico ta shiryo tsiya, kuma tsiyan ba wai a cikin filin wasa ba ne na salon wasa ne ko na dabaran wasa ba, a'a. Za ka ji tsiyan da ta shirya wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wanda yanzu haka tuni ta miƙa ƙorafinta ga shalkwatar hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai UEFA domin a bibiyi al'amarin a san tsiyar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ɗin ta shiryo domin ganin cewar an buga wasa tsakani da Allah. Ƙwarai ku da gaske Atletico sun tsorata kenan ban haka ne. Sun tsorata tunda sun fara shiru alkafara tun kafin a shiga filin wasa. Za mu dubi duka waɗannan bayanan ƙwarai da gaske. Kazalika kamar da na gaya maka karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG na nan, yayin da za mu ji shirye-shiryen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na tunkarar wasa da za ta taka ita ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Duk dai zance ne na kwambakan nan. Za ka ji bayani a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ko shakka babu. Kazalika a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila an niƙa Manyu. Manyu an mata niƙan laushi ne ƙwarai da gaske karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United a filin wasa na Old Trafford. Yanzu dai ana iya cewa su ma sun ɗan nutsu duk da hutun da suka yi na tsawon lokaci, ana zancen kwanaki 24 sun je sun gama hutun sun dawo an zo an niƙa ƙungiyar. Gobe nake muku kare ba shi ba ne mutumin ya ku yarda. Yawa dan na ga mutane da yawa suna ganin kamar wani adawa nake da kare kin nan ne ko ba na son sa. Yanzu gashi idon ku ya fara buɗewa, akalla na ga mutane da yawa sun zage shi akan kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United nan. Nace to an fara isuwa wajen, in kuka bi a hankali hankali kowa zai zo kan abin da nake gani tuntuni nake gaya muku cewa wannan aiki ba na Michael Carrick ba ne, wani fitaccen mai horaswa shine dace da wannan ƙungiya ta Manchester United din a daidai wannan gabar. Zaka ji duka waɗannan bayanai a karawansu da Leeds United, yayin da a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ma akwai bayanai da suka shafi wannan ƙungiya ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Bayani kan makomar mai horaswa Liam Rosenior a daidai wannan gabar, bayani kan yunkurin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na inganta tawaga domin tunkarar kakan wasa mai zuwa ta hanyar da ya dace, duka a cikin wannan faifan bidiyo idan ka kasance tare da ni ko shakka babu. Duk za mu warware bayanai ɗaya bayan ɗaya dalla-dalla domin ganin cewar mun sanar da kai abin da yake faruwa a duniyar ƙwallon ƙafa halin yanzu. Alhajin Allah, akwai Nuruddin na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Alhaji Nuru Jalingo tabbas ya turo saƙonsa na musamman tare da ba da bayani wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a daidai wannan lokaci. Ya ce wai in sa data in je Bala Special zuwa in ci nama in sha shayi saboda in zo in ba da haƙuri wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Ya ce a to ai gatan da aka min da yawa, don haka dole in ba da haƙuri, babu yadda na iya, dole ne. Ya ce magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal su kwantar da hankalinsu, saƙonsa kenan. Ya ce kofin nan idan Allah ya rubuta za su lashe shi na gasar ajin Premier sai sun lashe shi. Yawa don haka kowa ya kwantar da hankalinsa, ba wani zance da zai wuce abin da Allah ya rubuta shi zai faru. Ya ce to shikenan, saƙonka zai isa, tunda ka ga yanzu lissafi ya kwaɓe dole a koma ga Allah. A to dole a koma ga Allah. Ni na ga shekaran jiya ne Yusuf ya kira ni, lokacin ina hanya ana ta fafutuka ne ga maka a titi, abubuwa kawai sai a hankali ƙwarai ku da gaske. Amma dai yanzu mun da fagen fama, ko da ke ba wancan fagen faman ba ne, har yanzu ina Bauchi ina shaƙatawa ga muku hankali na kwance ba. Yauwa za ku ji abin da ke faruwa fa ina ga muku za ku ji. Kar ku damu, haka kawai dai kun san ba zan je Bauchin zauna ba ai. Akwai dalili ƙwarai ku da gaske, akwai dalili ko shakka babu. Amma a wannan mintin mu dangana gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila tukuna, mu yi sharan fage da su kafin mu je gasar cin kofin zakaru, tunda su sun riga sun taka wasan su, yanzu an riga an doke su. In muka musu na gaba ya koma baya to za a samu damuwa ƙwarai ku da gaske. Damuwan da za a samu shine mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki sai ya fashe da kuka kawai. Dama jira ki zai ci ai dama laifina ne ba ni ne nake kaza, shikenan sai a ɗora mun komai da komai. To ba zan yarda ba.
Ba wani abin da za a ɗora min a halin yanzu. Man U ta yi rashin nasara a karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, inda Noah Okafor, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United ɗin, ya zira ƙwallaye biyu a ragar Manchester United. Ƙwarai ku da gaske, ka san me? Wannan wasan ko ya nuna maka ƙarar a fili kai tsaye cewa idan ka ba Carrick aikin nan kana cikin rikici. Manya da yake ta bayani akan Arsenal, yake ta bayani akan Arsenal, ya ɓata. Shi da yake ta ƙoƙarin kare Michael Carrick, duk lokacin da na yi bayani akan sa zai ce a jira sai ƙarshen kakan wasa, ya shiru gaba ki ɗaya. An fara isowa gurin da kuna ganin abin da nake gani yanzu. Wala akwai wani group da nake ciki na Manchester United da na shiga na ga yadda suke kuza Carrick ashar, kawai sai na fita. Nace ba zan kula kowa ba a cikin su. A to ba zan kula kowa ba. Injiniya Ibrahim shi da kansa ya kira ni, sai ƙorafi ke akan 'yan wasa. Nace a'a, ai kun ce Carrick shine mafita. Dan haka yanzu kun samu mafitar ku, kar ka bai ƙorafi akan 'yan wasa. Lokacin da muke zaunar da mutane muna musu bayani, mu ce musu Ruben Amorim ƙalubalen da yake fuskanta na 'yan ƙwallo suna tsiyar su, wasu nagartansu bai kai ba, aka ce mana ƙarya muke, 'yan ƙwallon nagartansu ya kai. Carrick dai karɓi aiki suka yi nasara, suka yi nasara, aka ce tabbas nagartansa ya kai, shi Michael Carrick ɗin, Ruben Amorim ne bai iya ba. Nake to shikenan, yanzu gashi an zo matakin da kowa ya gane cewar tabbas Ruben Amorim ya ɗauki hanyar cimma wani abu ne da wannan tawaga aka zo aka ba da ita ga Michael Carrick. Yanzu ba maganar Ruben Amorim muke ba, maganar mai horaswa Michael Carrick ne da wannan tawaga nasu na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United wanda suka sha kashi a wannan wasa da suka murza ko shakka babu. Bayani na gaskiya shine United ta yi asarar dama mai kyau da ta samu na inganta gurbin da take a teburin gasar ajin Premier, yaƙin ta na dangana gasar cin kofin zakaru, la'akari da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta yi rashin nasara, Liverpool kuma ta yi nasara a wannan fafutuka da ake a halin yanzu na neman shiga gasar cin kofin zakaru ko shakka babu. Bayani shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta samu kwanaki 24 ta shirya tunkarar wannan wasa. Duk da hutun yana tasiri a shirman da suke buga ma wani lokaci yana tasiri, dan duk ɗan ƙwallo zai gaya maka shi babban damuwarsa shine a buga wasa kullum kullum, in an shiga hutu kuma ya zama na cewa hutun za a yi shi ne na tsawon lokaci ana huta, ba zancen a da taka wasanni sai an yi wasannin share fage na shirin tunkarar sabuwar kakan wasa. Abin da suka fi so kenan. Amma idan kakan wasa ne, hutun ma ba su cika so wuce kwana biyu ukun nan ba. A da fagen daga kawai a ci gaba da taka wasa shine abin da suke so. To wannan kana iya cewa shi ma yana tasiri akan gwagwarmayar da suke a halin yanzu. Amma Carrick ya samu kwanaki ɗaya har guda 24 ya shirya tunkarar wannan wasa. Ka gane ai, ya san yanayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United suke ƙwallo. Duk abin da suke ya sani, amma duk da haka ya shirya tawagarsa a yadda ya shirya ta zo ta tunkari wannan wasa. Kuma akwai abubuwa guda biyu da ba zan gane ba dangane da wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Na ji Kobbie Mainoo ya samu rauni, babu shi a cikin wannan tawaga wanda da su ne ƙungiyar ta ɗauki City ya ɗan taka rawar da ya taka. Kaga ɗaya, to Manuel Ugarte ya shiga cikin wasan. Na ji a lokacin ba za ka ce za ka saka kowa ba sai shi, saboda me? Saboda kana buƙatar wanda zai taya Casemiro yaƙi a tsakiyar fili, amma kuma bai iya aiki da ƙwallo ba. Fara da Mount. Mount ko ba zai iya buga duka, ya buga minti 60 70 ka cire shi ka sako Ugarte in haka ne. Fara da Mount. Tunda Casemiro yana nan, ba wai za ka bar tsakiyar share-share ba ne gabaki ɗaya. Ka fara da Mount. Bai saka Mount ba. Ni kuma abin da na gagara fahimta har yanzu shine Bryan Mbeumo. Mbeumo yana ƙoƙari kafin zuwan Michael Carrick. Ya zira ƙwallaye bakwai a gasar ajin Premier kafin zuwan Carrick. Da Carrick ya zo, ya zira ƙwallo a karawansu da Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Daga nan sai ɗauke wuta gabaki ɗaya. An canja masa gurbin da yake taka wasa. Asalin abin da ya sa Man U suka siyo Bryan Mbeumo shine buga wannan gurbi na ɓangaren hannun dama ta gaba ta gefe, shine abin da ya sa suka siyo shi. Kuma a wannan gurbin ya zura ƙwallo bakwai daga cikin taran da yake da shi yanzu haka a cikin sansanin Manchester United a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kai kuma ka zo ka fi kowa ilimi, ka ɗauke shi daga gurbin da yake zura ƙwallo, ka mai da shi taran ƙarya. Kuma abin da ya dame ni shine a wannan wasan da Leeds United, Amad Diallo ya saka ba. Amad Diallo da tun zuwansa bai ci ƙwallo ba har yau. Shi yake saka a wannan gurbi yake tsammanin cewa zai zira masa ƙwallo. Kai, kuna da yin Amorim fa, amma Amorim tun daga mintin farko ya gane Amad Diallo nan ba za ji ba. Tun daga mintin farko ya gane cewa Amad ɗin nan ba shi ba ne bayanin. Ainihin bayanin ɗan wasa Bryan Mbeumo ne. Kakan da ta gabata Mbeumo ƙwallo 20 ya zira a gasar ajin Premier a wannan gurbin. Amad Diallo kakarsa da ya fi takarwa ƙwallo shida ya zira a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A wannan kakar Mbeumo na da ƙwallaye bakwai yanzu haka a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ko shakka babu. Bayanin kenan fa na ga maka. Kai, mintuna 45 na farkon nan tsakiyar filin Man U gabaki ɗaya ba su san me suka yi ba.
Casemiro ya ɗauke wuta duka, Manuel Ugarte dama shi in dai fara sai an yi rashin nasara lalle lalle dole ne. Bruno Fernandes kuma ka sani dole sai ya ga ƙwallo kafin ya shirya bala'in da zai iya shirya. Duk da hakan ya shirya wasu 'yan ƙananan ƙananan bala'insa, amma sai dai bala'in bata kai ga Manchester United ɗin ta samu wani abin kirki ba ne a cikin wannan wasa. Kuma ka san me? To na ji kurakuran kayi su a farko shikenan, amma akwai ƙofar gyara. Da aka ji hutun rabin lokaci aka dawo, lokacin ne za ka gyara, ka inganta abubuwa da suke tafiya, ka gyara su domin ganin cewar ƙungiyar ka ta tunkari mintuna 45 na biyu da sabon ƙwarin gwiwa. Ban san ma mai Diogo Dalot ya baka baki ɗaya ajiye shi a benci kawai ya saka Mazraoui haka kawai. To wannan ƙwararren mai horaswa ne ya maka haka? Kai ba fa a canja tawagar da take nasara ba in dai ba ya zama dole ba. In dai ba dole ba ne ba a taɓa canja tawagar da take nasara. Wannan duk rashin gogewarsa yake nuna muku ƙarara fili. Ku je ku ci gaba da yaƙin a bashi aikin, ku ne za ku zo ku yi nadama. Injiniya Ibrahim da suke ta bayanin cewar Amorim shine mai cutar su, za ku sha mamaki ina ga maka. Carrick bai yi canji ba sai da aka kai minti 70 a wasan nan. Bryan Mbeumo da ya shigo ga abin da kadi gani shi karan kansa mai sunan shi da Diogo Dalot da ya shigo shi ma akalla ya yi ƙoƙari a wannan wasan da ya shigo ya murza mintuna, ya fi Mazraoui, ya fi Mazraoui. Kaga minti 70 ɗin kuma mintuna 14 kenan baya da aka ba dan wasa Lisandro Martinez jan kati a wannan wasan. Abin da yasa bana so shigo da Martinez cikin wannan zancen ma gabaki ɗaya shine kafin jan katin sa ma an riga an zira mun ƙwallo. Hasali ma sai ne fita suka fi sake jiki suna buga ƙwallon ta hanyar da dace. Kwarai ku da gaske duk da wannan jan katin jan kati ne a tsarin ƙwallo shine in dai har ka kama gashin dan uwanka kawai kati ne za a sallame ka shikenan, ba wani dogon zance ba ne ba. Lisandro ya san haka, ya sani ya je kama gashin wani shikenan aka sallame shi, babu wani dogon zance, jan kati jan kati ne, magana ya riga da ya kare. Carrick yana ta masifa, yana cewa shine katin da ya taɓa gani mafi muni da aka taɓa bayarwa. Nace zancen ba wani mai wahala ba ne. Da na koma na karanta dokar, na bibiyi bayanai dangane da wannan al'amarin, na sake kallon za ka ga ya kama gashin Calvert Lewin ya ja. Ya ja kashin Calvert Lewin. Dokar mai take duk wanda ya kama gashin dan uwansa ya ja, tun daga lokacin da Christian Romero ya ja gashin dan wasa Marc Cucurella na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a shekara ta 2022 ne na ga tun daga lokacin aka kawo wannan tsarin. Duk wanda ya ja gashin dan uwansa jan kati ne za a bashi, ba wani dogon zance ba ne ma gabaki ɗaya shikenan. Jan kati ne, jan kati ne, an bashi, an masa hukunci daidai da laifin da ya aikata, an tashi a wasa, magana ya riga da ya kare, ba ma wani dogon zance ba ne gabaki ɗaya daidai wannan lokaci. Ka rage yana ta masifa. A to masifan da waɗanda za ka yi wa masifa su ne 'yan wasan ka, musamman Manuel Ugarte yanzu da ya murza wasanni 10 Manchester United ƙungiyar ta yi rashin nasarori guda shida a cikin waɗannan wasanni 10 da kunnen doki guda uku tare da nasara guda ɗaya kacal a cikin wannan jadawalin na wasannin gabaki ɗaya. Kai tsabarage shirman da Ugarte ya buga 45 ɗin nan a wani mataki sai da Bruno Fernandes ya sauko saboda ya zo ya rufe rashin raba ƙwallo da Ugarte yake iya, ya zo ya rufe duk wani kwaɓar da yake zama da cewa shine yake amfani da ƙwallon da kyau. Ko ba ma shi kaɗai ba ne fa, har da Casemiro ina ga maka shiriri ta gabaki ɗaya suka buga billahi lazi. Wallahi kuwa shiriritarsu kawai suka yi a cikin wannan wasan gabaki ɗaya daidai wannan gabar. Ku nemo coach fa, wallahi man ku nemo mai horaswa, ni zan ga muku gaskiya. Allah ku nemo mai horaswa. Bayanin guda ɗaya nan wajen shine tabbas dole ne ban isan karkare wannan bayanin ba sai na yi magana dangane da kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United Bruno Fernandes. Bruno mai ne, Bruno mai ne. Rashin rabo ne da ya samu tallafin zira ƙwallo guda biyu a wannan wasan. Idan ka lura a lokacin da ake taka wannan wasan ko da lokacin da aka zira manyan ƙwallaye, 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United sun fita an bar Bruno shi kaɗan sai na ƙoƙarin haɗo tsiya bayan jan katin da aka ba Lisandro Martinez. Wallahi dukkan sun an ba su ƙwallon ba wanda yake yin wani abu sai an kai wa Bruno ƙwallon. Bruno daga baya shi kaɗai ke haɗa damar mace. Wani canji fa idan yi zaka ɗauka APC ne na gama. Billahi da APC su Buhari Allah ya ji rai. APC su Tinubu. Ita in ya canjo ta kawai malam sai ga ƙwallo ta fita kamar an tsaga ta, an lissafa ta, an gwada da rula, an ba Bruno Fernandes ya doka ta. Ka duba ƙwallon da ya saro wa Carlos Casemiro ya zira ta a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United. Babana Fernandes na gaya maka shege ne, ɗaukar ƙwallon fa yake ce mata je kicin kuma ta tashi ta tafi. Wannan kakan wasan yanzu haka Fernandes yana da tallafin zira ƙwallo 17, Manyu tana da wasanni guda shida da suka rage mata, wanda idan har ya zama da cewar Fernandes ya ci gaba da taka irin wannan rawa yana da damar da zai karya tarihin yawan ba da tallafin zira ƙwallo a kakan wasa guda a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. 20 ne dama tarihin Thierry Henry da shi da ɗan wasa Kevin De Bruyne. Fernandes yana buƙatar uku ya zo kan kan da su, yana buƙatar guda huɗu ya kafa sabon tarihi nasa na kansa a gasar ajin Premier a kakan wasa guda. Kar ka manta doki Manyu akai. Ina ƙara jaddada Doke su aka yi ƙwarai da gaske. Carrick ya bayyana cewar sun yi yaƙi ta hanyar da ya dace, sun yi fafutuka domin ganin cewar sun samu wani abu a cikin wannan wasan, amma sai dai kash, lissafi ya gagara duk da hukunci mummuna da aka yanke a kansu. Yake wasanni biyu kenan a jere da ana yanke irin waɗannan munanan hukunci akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ɗin, kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Yana neman abin da zai fake shi ne ba. Ya kwafsa ya kwafsa, ƙungiyar ka ba ta ƙoƙari, tana shan wahala, sai da aka yi minti 70 kai canji bayan ka fara da shirman tawagar 'yan wasa wanda ba su taka rawar da ake tsammani ba. Allah ya sauke. Shine kaɗai abin da za mu ci a daidai wannan gabar. Kuma maganar gaskiya, wannan wasan ya ƙara nuna mana cewar tawagar 'yan wasan Manchester United ba ta da zurfin da za su iya fafutuka a gasanni guda biyu, musamman a tsakiyar fili, ko gasa guda uku a lokaci guda. Suna buƙatar cefane, suna buƙatar cefane na ga maka. Kai, rana ce ta gasar cin kofin zakaru, bai kamata mu kashe lokaci da yawa muna jawabi kan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ɗin ba a daidai wannan lokaci. Bara mu leƙa gasar ta cin kofin zakaru, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, magana ake ta comeback. Filin wasa na Wanda Metropolitano nan zamanin su a halin yanzu. Tuni tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona suka isa birnin Madrid domin tunkarar wasa da za su murza da Atletico Madrid a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Sun dangana cikakkiyar tawaga Flick ya ɗiba, har da waɗanda suke da rauni. Su Pau Cubarsí ma da aka ba su jan kati za su rasa wasan, duka an tafi da su. Raphinha har da shi aka je. Duk dan me? Flick yana buƙatar haɗaka ne tsakanin 'yan wasan san gabaki ɗaya domin kowa ya ba da cikakken goyon baya, kowa ya ba da cikakkiyar gudunmawa domin tunkarar wannan wasa da Atletico Madrid, dan ana buƙatar comeback ne a cikin sa. Isan su filin wasan ke da wuya na Wanda Metropolitano, sai suka miƙa ƙorafi ga shirkutar hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai UEFA. Sakamakon me? Sakamakon yanayin da suka samu filin wasan. Ciyawa ta yi tsayi ba a yanke ba, filin ba a bashi ruwa ba. Ba su ɓata lokaci ba suka rubuta ƙorafin suka dankawa mahukunta, saboda har da shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona aka je wannan filin wasa, ko shakka babu duk da su aka je. To Barcelona ta ba da ƙorafi kuma ana sa ran cewar kafin a taka wannan wasa tabbas za a yi wani abu kan wannan filin wasan, ko shakka babu. Shi yasa da ce maka Atletico sun ji tsoro. Atletico sun ji tsoron ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. In ba haka ba, me yana ku gyara filin wasan ku? Ku gyara filin wasa mana a buga ƙwallo kawai in haka ne. Ku gyara filin wasa a buga ƙwallo. Shugaban muga bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bana ya karya ya sallamar, amma na ce masa wannan karan wannan ba nasa ba ne shi kadai. Ƙwarai ku da gaske. Bayan da za a yi zai sake ce mana wai za a yi rashin nasara kuma duba za a kai lissafi ba mu yadda, a'a, ba zai yi ba. Na ji na riga na yi gangami na jama'a na. Nura Wailare ya taho mun tafi. Ƙwarai ku da gaske. Da shi da Alhaji Aliyu Sale dama ka san su ba su haƙura. Duk yaƙi, duk tsiya, duk rintsi, Alhaji Aliyu Sale Mota ba zai taɓa ce maka za su yi rashin nasara ba. Ƙarya ne, ba zai gaya maka ba. Zai ce za a buga kuma sai sun ci haka za a Nura Wailare ce Atletico Madrid ɗin banza ni shi ya burge ni ba. Yace a 2-0 ne ba. Nace masa 2-0 ne. Ba wani dogon zance ba ne. Nace to kaji na haɗa tawaga na. Tawagar comeback kenan a daidai wannan lokaci, ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar 2-0 ne. Muna asusun shugaban magoya baya in muka yi nasara. Ƙwarai ku da gaske. Ai ka shirya kawai. Atletico Madrid ƙungiya ne wanda a wannan wasan, kamar da na gaya maka tabbas a faifin bidiyon da ya gabata, wannan ƙungiya ce wacce ta sallamar da komai a wannan kakar wasan. Gasar cin kofin zakaru ne kawai damuwar ta yanzu. Ka san wasannin su guda huɗu da suka gabata me suka yi? Sun yi rashin nasara a duka waɗannan wasanni a jere. Wasa ɗaya ne suka yi nasara a cikin wasannin su biyar da suka gabata akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. A wasan da suka murza a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai shine nasara guda ɗaya kacal da suke da shi a cikin lissafin, kamar yadda bayanai suka tabbatar. To bayani shine a halin yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ba ta da wani lissafi sai gasar cin kofin zakaru gabaki ɗaya. Ta sallamar da komai, ta mai da hankali kan wannan gasa. Amma duk wannan ba shine yake nufin wani abu ba. Me yasa na gaya maka haka? Lokaci na ƙarshe su ma da suka samu nasara da ci 2-0 a wasan farko a gasar cin kofin zakaru a wajen gida, zagaye na 16, ko ce zagaye da dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final, karawansu da Borussia Dortmund ne. Dortmund ta biyo su har gida, ta doke su, ta kore su a gasar cin kofin zakaru kamar yadda tarihi ya nuna. So sai maku abin da tarihi ya nuna kenan a daidai wannan gaba. Kuma kamar yadda na gaya maka, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico yanzu an bar ta ne a lissafi guda biyu. Shin sakamakon da muke da shi a hannunmu zai kai mu mu kwanta a gida mu riƙe wasan a haka har a kammala ta? Sakamakon da muke da shi a hannunmu ya ne abin zai, ko za mu fito mu nemi ƙarin ƙwallo ne? In kai fito na fito da Barcelona, ka san sauran gina su aka yi domin zira ƙwallo a raga su. Abin da Flick ya gina su kenan gabaki ɗaya tun lokacin da ya karɓi aikin horas da wannan ƙungiya. Flick a kodayaushe Yana nanata kuma ya ƙara nanata cewar ba wani abu na musamman suke buƙata ba, nasara ce kawai suke buƙata gamsasshiya a cikin wannan wasa, su taka rawa shine abin da yake so ƙwarai da gaske. Yace abu ne mai matuƙar muhimmanci su tara abokan kara a gida su yi wannan press ɗin a turanci. Yace wannan shine zai tallafa musu hana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid buga ƙwallo ta hanyar da ya dace. Kuma gashi wasan su da ya gabata da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Espanyol, Barcelona 'yan wasan ta na gaba sun zira ƙwallaye har da matashin ɗan wasa Lamine Yamal wanda ya ba da tallafin zira ƙwallaye guda biyu tare da ƙwallo da ya zira, wanda ya zama ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru da ya murza wasanni 100 a tarihin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Bayanin guda ɗaya shine ko wannan bayanin zira ƙwallon abu ne da zai kasance mai muhimmanci wa Barcelona a wannan daren. Za ta buƙaci ta yi amfani da dukkan wani ƙaramin dama da za ta samu a cikin wannan wasa. Ko menene zai zo gabanta a cikin wannan wasa, kada ta rena shi ta cinye. Ko mun ƙanƙantarsa, in dai zo gabanta ya kamata ta dage ne ta yi amfani da shi. 'Yan wasan ƙungiyar na gaba Marcus Rashford, Lamine Yamal, Lewandowski, Ferran Torres har da su Dani Olmo da Fermin Lopez, duka kowa duk damar da ya samu ya kamata ya dage ne amfani da ita domin ganin cewa ya sa ƙungiyarsa a matakin da ya dace. Kamar yadda na ga shugaba magoya baya ne bana, nace masa abu ne mai sauƙi, ku zira ƙwallo da wuri kawai. In kuka zira ƙwallo da wuri kuka shiga gaban su shikenan, daga nan su ma za su yi ƙoƙarin fitowa, daga kuma sun fito kun san sauran, saboda suna ganin su gida suke, don haka suna da damar da za su iya fito na fito da ku domin ganin cewar magoya bayan sun tallafa musu. Flick ya bayyana cewar ba wani abu suke buƙata ba, kawai rawa suke buƙatar su taka mai kyau a cikin wannan wasa domin ganin cewar sun samu sakamako. Yace ba wai sakamako suke son nema ba a halin yanzu, a'a, damuwar su guda ita ce su samu su taka wasa mai kyau. Ce idan ka taka wasa mai kyau kana da damar lashe kowane wasa ne, kamar da Flick ya bayyana. Flick ya bayyana cewa yana ganin yanayin yadda wannan wasan zai kasance akwai bambanci da sauran wasannin da suka murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid, saboda yadda magoya bayan ƙungiyar za su fito. Yace wasa ne wanda zai yi ɗumi. Yawa ya ce amma shi ya yarda da jerin 'yan wasansa, kuma tabbas yana da yiwuwa kuma zai yiwu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta samu nasarar doke abokiyar karawanta na Atletico a cikin wannan wasan. Flick ya bayyana cewa dole su taka wasa a matsayinsu na ƙungiya, wannan shine zai kasance makullinsu a wannan wasan. Ya bayyana cewa tabbas irin waɗannan wasannin wasanni ne da wani ɗan takaitaccen lokaci ke yanke hukunci a kansu, kamar da suka gani a wasan farko lokacin da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid ɗan wasan ta Pubill ya taɓa ƙwallo a cikin akwatin yada na 18 na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid da hannunsa ba tare da an ba da bugun daga sai mai tsaron gida ba. Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ya ce duk wani abu mai kyau yana da tasiri a wannan wasan da za su murza, kuma ya bayyana cewa dole ne su yi imani cewa za su iya warware waɗannan ƙwallaye kafin su warware su. Ya ce kuma ƙungiyarsa tana kan wannan matakin, a cewar mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona, wato mai horaswa Hansi Flick. Hansi Flick ya tabbatar da cewa a kowane wasa idan suka taka da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid suna bin Atletico Madrid taka rawar gani. Flick ɗin ya tabbatar da cewar ɗan wasansa na tsakiya Frenkie de Jong ya murmure, amma ɗan wasa Marc Bernal bai murmure ba, inda yake ganin cewar za su yanke hukunci ƙwarai da gaske a wannan dare na wato Litinin domin ganin cewar sun sani ɗan wasa wato Frenkie de Jong zai iya taka wannan wasan ko ba zai iya ba. Flick ya tabbatar da cewar ba wasan ƙarshe ba ne, wasa ne wanda tabbas suke buƙatar nasara kawai, kuma yana ganin cewar tabbas ƙungiyarsa ba ta cikin damuwa ko na minti guda. Flick ya jinjina matashin ɗan wasansa na gaba Lamine Yamal, wanda tare suka gana da manema labarai a shirin sa na tunkarar wannan wasa, inda ya bayyana cewar yaro ne mai ƙarancin shekaru kuma tabbas ya shirya bashi dukkan wani goyon baya domin ya taka rawa a cikin wannan wasa. Yamal ɗin an bayyana cewar yanzu haka yana cike da ƙwarin gwiwa, ya shirya jagorantar tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona domin ganin inda buzu ya ture wa naɗi a wannan wasan da za su murza. Diego Simeone mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid ɗin ya bayyana cewar a daidai wannan gabar su ma sun gamsu cewar suna buƙatar su dangana wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa. Eh, abin da ya faɗa kenan kawai, ƙwarai ko da gaske. Eh, shine kawai abin da yake so. Aka tambayi Yamal wai wani buƙata yake da shi ga mai horas da 'yan wasan Atletico Madrid. Eh, Diego Simeone ce so yake kawai a bar sa da ƙwallo, a ba shi dama da zai fita daga shi sai wani mutum guda ɗaya, shi kenan kawai a ga yadda abin zai kasance. Nake ya san sauran ai ba zai yadda ba, ba zai yadda ba shi ba. Kai mu ajiye Barcelona a gefe guda, wanda tabbas wannan wasa nasu akwai ƙura a cikinsa, mu dubi sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da PSG, wasan su na biyu a gasar ta cin kofin zakaru. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool tabbas kamar yadda ka sani ita ce a wannan karan Za ta karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a gasar cin kofin zakarun ta nahiyar Turai. Ita ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin comeback ɗin take buƙata ita ma ƙwarai da gaske, remontada shine abin da suke so a daidai wannan lokaci. Kuma bayani shine ko yanzu Liverpool tana buƙatar ƙungiyar ta ne da taka wasa kamar da suka taka a shekara ta 2018 zuwa 2019, wannan kakar wasan da suka doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a filin wasa na Anfield. Da na kalli tawagar su sai na ga Virgil van Dijk ne kaɗai da shi da ɗan wasa wato mai tsare ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin Alisson Becker, su biyu kacal suka rage a tawagar. Sadio Mane ya tafi, Divock Origi ya tafi, Jordan Henderson ya tafi, Dejan Lovren ya tafi, Trent Alexander-Arnold babu shi. Andy Robertson shi ma yana dab da barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a ƙarshen kakar wasa ta bana. Ba Naby Keita. To, dai Muhammad Salah shi ma yana dab da barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a ƙarshen kakar wasa ta bana ko shakka babu. Ba Bobby Firmino duk da bai taka wannan wasa ba ƙwarai da gaske da shi da Muhammad Salah ɗin gabaki ɗaya. Ba Xherdan Shaqiri, duk sun tafi sun bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Nake to ta abin zai kasance? Mutum ɗaya ne kacal nake da yarda da shi akan wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool yanzu haka. Mutum ɗaya ne musamman a ɓangaren 'yan wasan gaba. Ɗan wasa menene sunan shi? Hugo Ekitike shi ne kaɗai ke da kyau. Sauran sai addu'a kawai shine abin da zan ga maka. Gwamma gwamma in gumuwa. In zai fara da shi to yayi wa kansa dabara mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Amma bayani na gaske a daidai wannan lokaci shine mai horas da 'yan wasan Liverpool Arne Slot, idan baka manta ba, shi da kansa ya tabbatar mana da cewa, ka gane, shi da kansa ya tabbatar mana da cewa bayani guda ɗaya daidai wannan lokaci shine yadda wasa na farko ya kasance ba haka wannan wasa na biyu zai kasance ba idan baka manta ba. Sosai ma kuwa abin da ya faɗa kenan shi da kansa. Nake to an zo wajen. Sai da na kalle shi a gana da manema labarai na ga yana bayani wai ai bambancin ba zai kasance mai yawa ba. Nace in dai ka fara da 'yan wasa mutum biyar mun san ka ji tsoro ne. Ƙwarai ku da gaske mun san ka ji tsoro ne. Sosai ma kuwa bayani shine ko yanda wasa na farkon nan ya kasance, idan ka kalli sakamakon ma za ka rena, ko in ce za ka rena rawar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta taka, la'akari da cewar ƙwallayen da ya kamata a ce sun zira ya kamata ya baka, la'akari da irin damarmakin da suka haɗa barin Usman Dembele, barin Desire Doue, Dembele damarmaki guda biyu da ya kamata a ce zira su a raga gabaki ɗaya shine dai. Amma kuma Liverpool ta yi dabara. Nasarar da ta samu akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham a filin wasan ta na Anfield abu ne da dole zai bunƙasa ƙwarin gwiwar magoya bayan ƙungiyar su fito a wannan dare domin tunkarar wannan wasa. Arne Slot shi da kansa ya bayyana cewa yana fatar magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool za su fito su daka ihu fiye da yadda suka daka a wasan da suka buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a kakan wasan da ta gabata. Nace to, amma shi da kansa ma ya faɗa. Yace magoya bayan dole in za su fito za su yi tsammanin ƙungiyar da taka rawa mai kyau kamar yadda take tsammani. Nace kai dabara tun da kai da kanka ma ka san haka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a nata ɓangaren babu gajiya a jikinsu ko na minti guda. Me yasa nace maka haka? Ba su ma murza wasa ƙarshen mako ba. An ɗage wasan su ƙwarai da gaske a gasar cin kofin ligan ta ƙasar Faransa domin a ba su cikakken goyon baya. Za su dangana filin wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Anfield, filin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin ta yi nasarori guda huɗu a cikin biyar da suka gabata, kuma ba a doke ta ba ko sau ɗaya a cikin waɗannan wasannin, inda ta zira ƙwallaye ɗaiɗai har guda 15 kamar alƙalamin ƙididdiga suka tabbatar. Bayanin kenan ba, bayanin kenan. Sosai ma kuwa PSG yanzu haka ba ta matakin taka rawa kamar da ta taka a kakan da ta gabata. Amma ka san me bayani guda ɗaya zan gaya maka? Bayani shine duk da haka suna yaƙin neman lashe gasar cin kofin zakaru da gasar cin kofin ligan ta ƙasar Faransa a daidai wannan gabar. Gashi a wasannin su guda huɗu da suka gabata a wajen gida duka sun samu nasara. Kakan da ta gabata sun dangana filin wasa na Anfield sun doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG akan hanyar su na lashe, ko sun doke Liverpool akan hanyar su na lashe wannan gasa na cin kofin zakaru ƙwarai da gaske. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a nan wurin tambayan shine, shin za su iya taka tare da PSG a wannan wasan? Shin za su iya zuwa kankan da dukkan wuta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG za ta huro musu a cikin wannan wasa? Shi da kansa Arne Slot, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, a bayaninsa sai da ya bayyana cewa ya kamata su fahimci yadda za su samu daidaito tsakanin kai har-haren zira ƙwallo da kuma tare gida. Nace to da sauƙi tun da ka san haka kai ma. Da sauƙi tun da ka san haka. To sai ma kuwa Dominic Szoboszlai shi ma ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin ya bayyana cewa sun yi imanin za su dawo, sun yi imanin za su yi abin kirki a cikin wannan wasa kamar da ya bayyana.
Slot a nasa ɓangaren, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar, ya ce tabbas ya yi imanin za su yi abu na musamman a wannan dare, amma kuma sai su ma sun kasance sun taka rawa na musamman a cikin wannan dare kamar yadda mai horas sun yi bayyana. Yace kada a manta za su tunkari zakaru ne na nahiyar Turai kamar yadda mai horas sun yi bayyana. Nace masa kuma zakarin gasar ajin Premier ne ta ƙasar Ingila. Yau kar kai wani amfani da zakaru ta nahiyar Turai ka yaudare mu malam. Kawai zakaru za ku tunkara, kuma zakaru ne, ku taka rawa kamar zakaru, shine abin da ake buƙata, ba ku je ku ba da kunya wa ƙasar Ingila ba. Ƙwarai ku da gaske. Kai, akwai rikici a gaban Liverpool ga maka ba. 'Yan wasan gefe da gefe na PSG nan, Desire Doue da shi da Kvaratskhelia, dan wasa Achraf Hakimi tare da Nuno Mendes. Wanda ya shiga nunsa wallahi kaniyar sai ya ci in gaya ma gaskiya. Wallahi sai kashin ka ya hura wuta in gaya maka. Liverpool din sun sani ai makon da ya gabata da suka je inda aka dinga wulaƙanta suna ga maka. Wai sai da aka yi fasin 89 kafin aka zira mu ƙwallo a raga kan bala'i. Minti 6 ba ku taɓa ƙwallo ba, ai kun zama yaran su, atisaye suka yi da ku. Kai, mu jira mu gani shin wane ne zai atisaye da wani a cikin wannan wasan a daidai wannan gabar. Yanzu mu dangana sansanin Real Madrid mu ji shirye-shiryen su na tunkarar Bayern Munich. Nan ma zance ne na maganar comeback, remontada shine bayanin da ake a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci. Kamar yadda ka sani, a wannan dare, ko in ce a wannan rana, ko a wannan safiya ta Talata, da misalin ƙarfe 10 shine lokacin da mai horaswa Arbeloa zai kwashi tawagarsa su dangana birnin Munich ta ƙasar Jamus domin tunkarar wasansu na biyu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich a filin wasa na Allianz Arena. Yanzu bayanai da rahotanni daga majiyoyi masu tushe sun tabbatar da cewa mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid tare da mai horaswa Alvaro Arbeloa duk sun amince cewa gasar cin kofin La Liga ta tafi. Hankalinsu yanzu yana kan gasar cin kofin zakaru ne, kuma Arbeloa ya yi imanin cewar comeback ɗin nan za su yi ta. Shi ya imanin cewar wannan comeback ɗin za su dawo, za su warware ƙwallayen da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich suka zira musu a raga, kuma za su samu nasara a cikin wannan wasa kamar yadda bayanan suka tabbatar. Na ce to, eh, sun sani idan ba su yi nasara a cikin wannan wasan ba, hakan yana nufin kai tsaye kakan wasa biyu kenan a jere Real Madrid bata lashe kofi ko guda ɗaya ba a duniyar ƙwallon ƙafa. An bayyana cewar suna ganin wannan yana nufin sai sun yi wani tankaɗe da rairaya ne, sai sun gwangwaje ƙungiyar ciki da bai, musamman daga matakin mai horaswa zuwa kan tawagar 'yan wasan ƙungiyar kamar yadda bayanai suka tabbatar. Nake daɗi ya fi muku, kuma ka san me na zo na fara ganewa shine ko an riga an wuce abin da Madrid take son ta yi ne yanzu. Yanayin da suka saba tafiyar da abubuwan nan, ka ce fa fitattun 'yan ƙwallo a duniya kawai ka zo ka zuba su, ka ce su buga ƙwallo da kansu, sai a samo mai horaswa wanda zai zama da cewar kawai zai dinga lallaɓa su ne, yana ba su bayanan da suke buƙata, suna taka masa wasa ta hanyar da ya dace. Tun da kakan da ta gabata alamun suka nuna an zo wuce wannan matakin ne gabaki ɗaya duniyar ƙwallon ƙafa. Ƙwallo ta ci gaba. An zo matakin da ana buƙatar mai horaswa mai ilimi ne da zai iya shirya maka tawaga. In tare gidan ma kake so kai, kana buƙatar mai horaswa wanda ya ƙware wajen shirya tawagar, ya tare maka gida ta hanyar da ya dace, ya ce wane tsaya wuri kaza. Kuma kana buƙatar mai horaswa wanda yake da ilimin da a lokacin da ake wasa wasu lokutan in ya ga ƙungiya ta gano abin da yake son yi, zai iya canja abin da yake da shi a hannunsa domin ganin cewar ka zo kan da abin da abokan karawanka suke. Abin da na zo na gane kenan ba. Lokacin da nake duba wannan bayanin ne gabaki ɗaya na zo na gane cewar dole ne Madrid sai ta haƙura da wannan salon nata gabaki ɗaya, ta sauya lissafi duka, ta koma yin wani sabon abu yanzu, ta zo daidai da zamani. A to, zuwa daidai zamani kan ai tuntuni ma haka dama ya kamata a ce kuna yi. Tunda ba mu muka faɗa ba, tun a shekarun baya dama haka bayani yake, sai ka zo daidai da zamani tukunna. In ka zo daidai da zamani shine abubuwan ka za su tafi yadda kake buƙata. Madrid ba ta da shirin zuwa wannan daidai da zamani, shi yasa yanzu kaga kakan wasa biyu an tafi Madrid ba su lashe kofi ko guda ba. Magana ta gaskiya, yanzu kai kanka dan Madrid ne aka tare ka aka ce maka ma za ku ci kofi, za ka ce ƙarya ne, saboda ka san ba ku shirya ba. Amma gasar cin kofin zakaru ne a ba su da kyau suna lashe gasar. Duk ƙalubalen da suke fuskanta, Madrid suna iya lashe gasar cin kofin zakaru. Amma baka ji tsoron Vincent Kompany da shi da wannan tokar nasa da ba su san komai ba sai zira ƙwallo a raga babu dare babu rana a duk wasan da suke taka ƙwarai da gaske a duniyar ƙwallon ƙafa yanzu haka. Alvaro Arbeloa, kamar yadda na gaya maka, zai kwashi 'yan wasansa, kuma yanzu babbar ƙalubalensa shine shin wane ne zai mai gurbin Aurelien Tchouameni a tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Real Madrid ɗin a daidai wannan lokaci. Nace mu bar wannan bayani. Na ga Luis Figo yana ta bayani, ya ce Jude Bellingham shine mutumin A saka shi a tsakiyar fili shine zai iya taka irin rawar da Aurelien Tchouameni zai iya taka. Nake to shikenan, za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Kaga a sauye-sauyen da aka fara maganar za a yi na maganar 'yan wasa da ake tunanin za a gwangwaje a tankaɗe a rere, har an fara zancen sallamar ɗan wasa wato Gonzalo Garcia. Nake dama ina da ƙungiya da na siya yaron nan wallahi. Bayan yaro kenan, wallahi da ina da ƙungiya na siye shi. Duk wani mai wayo ma yanzu jira ana buɗe kasuwa ya je sai yaron nan wallahi. Ba ƙaramin kyau yake da shi ba. A taka ne na gani in faɗa ga maka. A shi ke fi kowa jin takaicin sallamar mai horaswa Xabi Alonso, saboda shi ya riga ya gano lissafin da Alonso ba in ba Mbappe zai shiga kawai sha maka ƙwallo uku hudunsa ba ruwansa zai cice. Wato shine ce akwai wani fitaccen masani da ya fito, fitaccen mai sharhi a ƙasar Sifaniya, zaka ji 'yan Madrid suna zagin sa, za su ce ai bai san komai ba. Bari ka ji abin da ya ce a kansu. Bari ka ji abin da ya ce a kansu. Ya ce Real Madrid ƙungiya ce wanda yanzu haka a gasar cin kofin La Liga tana matakin gasar cin kofin Europa ne ko gasar cin kofin Conference. Abin da ya faɗa kenan. Yace sun yi gwagwarmaya a kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Elche, sun yi tuntuɓe karawa da Celta Vigo, tuntuɓe a Getafe, tuntuɓe a Mallorca da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona. Yace idan ka kalli yadda suke buga wasa kawai, in ka kalli yadda suke buga wasa kawai, ka san cewar masu tsaron raga ne suke ceton su, kuma ba haka tsarin Real Madrid yake ba kamar yadda wannan mutumin ya bayyana. Shi abin da ya faɗa kenan ba. Wallahi abin da ya faɗa kenan. Ƙwarai ku da gaske. Yace in ka duba zaka ga sai tun daga mintuna na 75, a minti na 75 ne ka afon a karansu da Girona suke ƙoƙarin zira ƙwallo. Yace bayan nan ba wani abu da suka yi. Ba wani abu da suka yi. Yace ƙungiya ce wacce ya kamata a ce ta kasance a tsakiyar teburi. Nace ba ruwa na, wannan kalamansa ne ba nawa ba, shi ne ya faɗa haka. A to in har ya kamata ku kasance ne, me yasa ba ku je kasan teburin ba? Amma dai ya kamata a gyara a sansanin Real Madrid gaskiya. Amma mu bar wannan zance yanzu dai ƙarshen kakan wasa. Bari mu jira mu ga yadda karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich zai kasance, wanda kamar yadda ka sani wasan farko bayan ɗin ta samu nasarar doke Real Madrid a daidai wannan lokaci. Kasan muna magana da Isa Muhammad ne na ƙasar Senegal da Mauritania. Yace an gudu ne an bar ɗan wasa Alvaro Carreras da aiki, ba wanda yake zuwa tallafa masa, aiki ne masa yawa. Olise tashi kashe shi. Nace to ta yaya za a zuwa tallafa masa bayan kamfani ya ba kowa aiki? Kasan kamfani da bara mai wala aiki ba kowa da kowa. Abin da ya shine ya san 'yan wasan tsakiya suna ka tallafi wa biyu da uku nan. Suna ka tallafi wa ɗan wasa menene sunan shi, Trent Alexander-Arnold da shi da ɗan wasa Alvaro Carreras. Da ya tashi sai turo biyu da ukunsa suka shigo. Ka gane ai, suka shiga tsakiyar filin sai suka ɗauke 'yan wasan tsakiyar gaba ɗaya. To sai ya zama da cewar gaba ɗaya babu wanda ya isa gudu. In ka lura kuma zaka ga Harry Kane da shi da ɗan wasa Serge Gnabry sun fito baya-baya sosai su ba. Ya zama da cewar tazarar da ke tsakaninsu da 'yan wasan tsakiyar 'yan wasan gaban duka ba shi da yawa. To nan ne sai aka bar kowa da ɗan uwan, sai ya zama da cewar an buɗe aiki. Kowa an bar, sai aka bar su duka su kaɗan su. Sai suka zo suka taru a tsakiyar fili kawai, sai suka bar 'yan wasan tsakiyar filin ya zama da cewa sun haɗe tare da su, an bar kuma na gefe da gefe da gefe da gefe shikenan. Olise ya kama nasa, Luis Diaz ya kama. Ka bari kawai, wallahi kamfani ya yi aikin nan. Allah da na rena shi amma yanzu na gane shi ne. Wannan ƙwallon da suke zira ba na banza ba ne dama ai. Bari dai mu jira mu gani ranar Laraba yadda wasan su zai kasance da ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su Real Madrid a gasar cikin kofin zakaru ko shakka babu. Yanzu dai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea mu kammala bayanan mu, duk da cewa Chelsea ba ta gasar cikin kofin zakaru. Duk da rashin nasara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta yi a karawanta da wato Manchester City a ƙarshen makon da ya gabata, an bayyana cewa har yanzu Liam Rosenior mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea yana da cikakken goyon baya daga mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar. Sun ce ya zo ne a tsakiyar kakan wasa watan Janairu, bayan nan bai samu lokacin da ya atisaye na share fage na shirin tunkarar sabuwar kakan wasa ba da tawagar 'yan wasan ƙungiyar, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Amma duk da haka bayanai daga bakin Fabrizio Romano sun tabbatar da cewa wannan wasan gabaki ɗaya wasa ne da ta ta'allaka akan maganar sakamakon da ƙungiya take samu. Yake sakamakon ka yana iya canja maka lissafi a kodayaushe, kamar yadda shi da kansa Fabrizio Romano ya bayyana dangane da lamarin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Liam Rosenior a daidai wannan lokaci. Amma a wannan mintin yanzu haka Chelsea ta ɗora yardanta 100% akan wannan mai horaswa. Kaga yadda John Obi Mikel ya zagi mahukunta a sansanin Chelsea kaca-kaca ya musu in ga maka. Ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Ya kukkuza masa a shari'a ce duk abin da yake faruwa a ƙungiyar laifinsu ne. Yace duk abin da yake faruwa yanzu a Chelsea ba laifin Rosenior ba ne, abin da ya faɗa fiki ne. Yace ba laifin Rosenior ba ne, laifin mutane ne da suka ɗauki Rosenior aiki. Suka ɗauko mai horaswa wanda ba shi da cikakkiyar ƙwarewa.
Suka ba shi tawagar 'yan wasa masu rashin ƙwarewa, matasan 'yan wasa gabaki ɗaya masu ƙarancin shekaru. Yake to don haka waye yake jagorantar wani? Abin da Obi Mikel ya bayyana fa kenan. Nace to shikenan, bari Todd Boehly da mutanen su rubuta maka takarda, nan ne zaka gane cewar Allah ɗaya ke ƙwarai ku da gaske, tunda ai ka zagi aikin su ne, ka zagi aikin su, kuma sai abin da ka gani ƙwarai da gaske daga gare su, la'akari da yadda abubuwan suke tafiya. Da Najeriya ne ko wallahi kana zagin gugu idan ba sai an kama ka ba, kama ka za a yi. Ni lokacin da na zagi Wikki Tourists ne ba an rubuta takarda za a kama ni kawai, ba a san inda nake ba. Na yi bayani akan Wiki, ba zagi ba ne ba, gaskiya na faɗa. Na ce za mu faɗa gasa mai daraja ta biyu, a ƙarshe mun faɗa. Na ce muna matakin gwagwarmaya, a ƙarshe gwagwarmayar ne kai maka gasa mai daraja ta biyu, amma ƙarshe a kamo ni, ba san inda nake ba. Aka gama duk hayaniyar da za a yi, shikenan muka tafi, shi ma aka zo a kore shi. Kaga an zauna lafiya shikenan. To bari mu ga lamarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea yadda zai kasance bayan wannan ƙalubalen da suke ci gaba da fuskanta na yanayin yadda abubuwa suke tafiya a cikin sansanin ƙungiyar. Kai, ana zafi ba. A daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.